Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Tubabbiya na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya ke karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk sanda muka ɗora sabon littafi. Ta ce, to dama ni ina ruwana, iyakaci idan an kawo amarya na je na mata dukan tsiya, Abdallah zan ramawa. Lace ɗin light blue ba ƙaramin kyau ya mata ba. Fitted gown ta fitar da surarta, ƙasa ta baje, Madam Ngozi ta mata gwaggwaro mai shegen kyau. Abu ma cikin atamfa riga da siket sun mata kyau kamar ba daga ƙauye ba. Mary da Ihsan sun canja material mai kyau su ma. Khadija sauri take ta je wurin kiɗa, bata san bala'in da aka yi ɗazu a kanta ba. Abdallah ya sha sabon wanka ya fito da friend nasa da yawansu. Khadija duk inda ta yi sai ta ga ana kallonta, ana nuna ta, ana gulmanta. Ango na zuwa wurin da Mami ta kira su wai ya zo su yi musu liƙi yanzu za a kawo amarya Humaira gidan. Gobe sabon shagali za a yi sannan a kai amarya Humaira. Khadija dama tuntuni ta san duk kalar kayan ango da zai sa, shi ya sa duk kalar ta sa Baba ya ɗinka mata. Sai dai bata san yanzu zai sa kalar kayanta ba. Sai suka sake yin anko, ita lace shi wani arnen yadi light blue. Kowa da ya gansu sai da ya yi zargin dama can suna sani suka yi hakan. Kamar Mami ta haɗiyi zuciya ta mutu, dannewa ta yi kawai da ƙyar saboda shawarar danginta. Mami da ta kalli Khadija sai da ta ji kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu, dannewa ta yi kawai da ƙyar saboda shawarar danginta. Abu ganin su Mami na filin rawa ta ce, ba mu da kuɗin liƙi, ki tambayan mana Abdallan naki mana. Abdallah kuma tuna maganar dadinsa da Khadija da ta ce ya yi tunani wannan sirrinsu ne. Sai ya ba shi tabbacin cewa Khadijan ce ta sa Dadi ya aura masa ita. Sai ya ji haushinta, ya ji tsanarta za ta jawo masa auren mata biyu. Khadija Allah sarki ba ta san komai ba. Mary ce kaɗai ta sani, amma mama ta ce kar ta faɗa Khadija. Khadija ta kutsa ta cikin abokan ango suka ba ta waje, sanin amarya ce da kanta. Kusa da Abdallah ta tsaya da ƙarfi ta ce, please bro, kuɗin liƙi don Allah ka ba mu mu yi wa Mami. Hararar da bai taɓa mata ba ya watsa mata, ba shiri ta ja baya. Dr. Hassan yana kallo sai ya miƙa wa Khadija 'yan wanke bandar guda, ta ce, sun yi yawa fa dakta, ni ba amarya ba zan yi liƙi haka a banza, ka bari sai bikina ni ma ya zo. Karab kunnen Abdallah. Dakta ma ya yi mamaki da bata sani ba, sai ya bugi cikinta ya ce, kina ina duk auren da aka ɗaura miki yau? Dariya ta yi ta ce, ni fa mama a ɗaki ta kulle ni da ke, bacci na sha da ƙawata, ban san ma an yi komai ba sai kiɗa na ji shine muka fito rawa. Dakta ya ce, Allah sarki, to ki ba wa ƙawar taki mana, ga ta ita ma kyakkyawa haka. Abu har da jin kunya an yabe ta. Abdallah ya tabbatar Khadija bata sani ba kam gaskiya, tunda har ya ga ta iya raɓar kusa da su Mami tana musu yayyafin kuɗi. Sai hararta suke yi. Afra kuwa da ƙawayenta da suka shiga nan ma Khadija ta fara musu liƙi, sai Afra ta take mata ƙafa da takalmi mai tsini. Sai da ta yi hawaye ba shiri ta fita daga filin. Ta daɗe a tsugune sannan dan maita irin ta Khadija ta koma filin nan. Ta ce a sa musu kiɗa ita da Mary da Abu, yau farin ciki za su nuna wa Abdallah. Mary kawai kallon Khadija take da tausayawa. Aka saki sauti, Khadija ta fara rawar bajinta wanda gaba ɗaya aka koma kallonta domin ta burge kowa, ka rantse sai da ta yi training. Ana ta ganin ta a amarya mara kunya, ita kuma bata san komai ba. Duk wanda zai mata liƙi sai Mami ta hana. Matasa na so har wasu matan, amma Mami ta hana. Abu ta shige ta dinga zuba 'yan dubu dubun da Dr. Hassan ya sake bata. Abdallah ya miƙa wa Mary kuɗin a ɓoye, ta je ita ma wasu matan Da mazan suka rufe ta da liƙi. Ana haka sai ko aka ce ga amarya uwar gida Humaira ta iso. Zo ku ga murna gurin Mami tare da danginta, kowa ya san amarya ta haɗu ga kyau, amma da ka kalli Khadija ka san ta zarta ta a komai. Ƙawayen amarya da 'yan uwanta sai yatsune-yatsune suke, an tsaya da kiɗa ana ta nuna musu Khadija ta fito za su fita daga gidan ita da Abu. Wai yawo za su je, ita da bata san tana da aure ba. Tuni Humaira da danginta jikinsu ya yi sanyi ganin Khadija ta zarta su nesa ba kusa ba. Khadija kam a wajen gate suka wuce angwaye suna taku ɗai-ɗai su a dole 'yan mata. Suka shiga Napep, Abdallah kamar zai saki ihu saboda baƙin ciki ana kalle masa 'yar amaryarsa ta sha kyau. Ga shi ma ta hau Napep, wa ya san duniyar da za su je, su ma su kalli rabonsu. Mary ce ta fito da sauri tana, "Ya Abdallah, ina Khadija?" Ya ce ta shiga Napep tare da balbale Mary da masifa, kun san bata sani ba ai gashi nan ta tafi yawo gashinta a waje, kaya sun matse ta, wannan 'yar iskar kwalliyar da aka yi mata ai ba daidai ba ne. Angwaye suka kece da dariya, Dr. Hussein ya ce munafuki, ai kana kallon ta ta tafi, kai girman kai ba za ka hana ta ba, muna gani mu ma muka ƙyale maka abarka, yanzu ka rufe yarinya da masifa ina ruwan Mary. Mary ta koma gida ta faɗa mama an kira a waya amma ta bar wayar a gida har dare ƙarfe 9:30 suna can yawo da Abu wai suna ganin gari. Abdallah yana part ɗinsa shi da friend nasa na kusa da na nesa, amma sam ya kasa nutsuwa sai duba waje yake yi ko zai ga Khadija ta dawo, shiru. Yana ta tsaki yana duba agogo sai dariya abokai ke masa ana tsokanarsa. Mami ta kira su su zo gaida dangin amarya, kawai ya hango Khadija wani ɗan saurayi matashi ya rako su har gida. English teacher ɗinsu ne da Mary ta ce saurayin Khadija ne. Ita kuma Khadija yawonsu kawai suka je suka haɗu da shi a hanya kusa da gida, shi ne ya ɗan tako musu ya rako su ya juya gida. Angwaye suna shiga suka gaisa, Abdallah ya miƙe ya ce ya manta wayarsa bari ya dawo. Part ɗin su Khadija ya shiga, mama ya tambaya ina Khadija? Ta ce tana ɗaki yanzu na yi mata faɗa kuka take yi ma. Ɗakin ya shiga, Abu tana ɗakin Mary, Khadija ita ɗaya ce a ɗakinta. Ta kwanta saman bed tana kuka. Ƙamshinsa ya sa ta miƙe zaune zumbur, ta san Abdallah ne yau kuma har ɗakinta. Gidan uban wa kika je? A ruɗe Khadija ta ce ba fa wani waje ba ne, kawai yawo na kai Abu to. Wane ɗan iskan ne ya rako ku? English teacher ɗinmu ne, a hanya muka gansa. Ya ce zai rako mu yanzu mama ta mare ni, ta doke ni akan na fita, ai ni ba yaro ba ne ba, na san hanya ba za ni ɓace ba. Abdallah da masifa ya furta okay, gobe ki ƙara fita mu gani please. Ya juya a fusace tare da bugo mata ƙofa. Khadija bata gane ba ta yi murmushi ta ce ya ce gobe na fita again har da roƙona. Ai kuwa tun da Abdallah ya ce na fita ba ruwana da faɗanki mama. Gobe za mu fice da Abu na kai ta wani yawon ha ha ha. Khadija bata gane gatse Abdallah ya mata ba. Washegari ƙarfe 2 suna yin sallah Khadija da Abu suka ci kwalliya suka saci jiki suka sake ficewa yawo. An zo kai amare neman duniya aka nemi amarya Khadija aka rasa. Dadi zai mata nasiha amma ba Khadija ba Abu sun tafi yawo. Abdallah ya ji labari tuni an kai Humaira sabon katafaren gidansa da ke katafariyar GRA, gida ne na alfarma. Khadija shiru-shiru har 9 to 10 pm. Mami ta ce tana can karuwancinta. Dadi ya ce ƙuruciya ce, amma komai dare a faɗa Khadija yau ita matar Abdallah ce, matar aure ce kawai. Suna dawowa Abdallah ya ci wanka za a raka shi gidansa tare da friends su Khadija suka shigo tare da Abu. Suna dariya suna hira, ganin ango cikin shiri ya yi masifar ɗaga mata hankali. Zai tafi yanzu shi kenan ta daina ganinsa ta daina gyara masa ɗakinsa. Hawaye ya zubo wa Khadija, Abu ta ce ni sai kin shigo na tafi bacci ki yi ta kukan banzarki. Da sauri Khadija ta ƙarasa kusa da shi suna magana da wani dole ganin tana kuka ya sauri ya matsa gefe ta ƙaraso inda yake. Tana kuka ta ce tafiya za ka yi wajen amaryar taka? Dama Abu ta ce kana son abarka.
Kallonta kawai yake yi ya ce, "Ko za ki bi ni mu zauna a gidana?" Khadija ba shiri ta ce, "Wannan matar taka mayya ce za ta bar ni kawai na je ta ɓalla ni. Haka kawai ba ruwana ni, ku sha zamanku lafiya, ina wajen mamata." Murmushi Abdallah ya saki tare da cewa, "Ke da zan kai ki, ki zane min ita gobe. Tab, ba ta da mutunci wannan ta fi ƙarfina, na fasa dukanta, ƙatotuwa da ita kamar raƙumi." Dariya kawai ya yi ya wuce abinsa wurin friend nasa. Jin Khadija ta dawo ya sa Daddy kiran Khadija da ango, sai mama da baba tare da mami. Nasiha ya musu sosai akan zaman aure, haƙƙin mace kan mijinta da haƙƙin miji kan matarsa. Khadija ba ganewa take yi ba, sai da ta ji Daddy ya ce, "Khadija, yau an ɗaura miki aure da Abdallah, ke ma matarsa ce kamar Humaira, tare aka ɗaura aurenku ku biyu, saboda haka ki sani ba yawo sai da izinin mijinki, na san ba za ki bani kunya ba. Ni na zaɓa miki miji Abdallah, Humaira zaɓin mami ce." Khadija ƙirjinta ya buga, ashe da gaske ne, ba ta yi kukan komai ba ta ce, "Allah ya ba mu zaman lafiya Daddy." Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba don ba su zaci haka ba. Mami ce ta ce, "Ina da magana. Abdallah ba zai haɗa tubabbiya gida ɗaya da Humaira ba. Ga part ɗinsa can a gyara mata ta zauna a nan kawai ehe. Idan ba haka ba wallahi na tsine maka Abdallah." Daddy ya ce, "Ba ta kai ga haka ba. In dai don haka ne Khadija ta zauna a part ɗin Abdallah wannan gidan. Ya zo nan ya yi kwana 2 ya koma can biyu nan ma. Magana ta ƙare. Kai Abdallah, jibi za a maida Khadija part ɗinka." "Babu damuwa Daddy, sai da safe." Ya miƙe ya tafi gidansa wurin amarya Humaira. Khadija kuwa ba ta baƙin ciki sai murna. Abdallah ba za ta daina ganinsa ba. Tana komawa sashensu ta ba su Abu labari yanzu ta zama matar aure. Dr. Hussein suna raka shi ya shiga, su ma suka tafi gida suna masa tsiya. Humaira tana saman bed ɗinta ko kallabi babu a kanta, sanye take da atamfa sufa, riga da siket, ta yi masifar kyau, gida ne ya haɗu ya sha furnitures masu tsadar gaske na nunawa a news. Gefen bed ɗin ya zauna sam, ya tsani Humaira ba ta burge shi ko kaɗan sai ma haushinta da yake ji. Baƙin ciki ya mamaye masa zuciya amma ba yanda ya iya. Alwala ya ce ta yi ta miƙe tana ƙunƙuni, yana jin ta ta fito ta ce, "Na yi." Dama shi yana da alwala ya ja su jam'i ya yi addu'a sannan ya miƙa mata ledar kaji da sauransu. Bata jira ba ko kunya ta buɗe ledar ta ci ta ƙoshi. Ko kula shi bata yi ba tana gamawa ta goge hannunta da A gabansa ta tuɓe zindir ta saka kayan bacci, shi wallahi haushin ganin surarta ya ji. Domin gaba ɗaya ba ta da shape, ƙugunta kamar na tururuwa, sai nono sharaf ya zube ga su manya sun kwanto har wurin cikinta. Daga gani sun sha fama a duniya ana kwaramniya da su. Kayansa ya canja zuwa na bacci. Bayan ya yi wanka da brush gefen bed ɗin ya kwanta can ƙarshen bed. Humaira tana mamaki ko zumuɗi baya yi a kanta. Har surarta ya gani amma ko a jikinsa. Kwanciya ta yi saman bed ɗin gefensa ta ce, "Kai wai malam haka ake yin aure? Baka iya komai ba na more rayuwa ba?" Yana jin ta ya ce, "Ban iya ba a haka ga ka kamar gwarzo amma baka iya komai ba. Ka san dai yau ba bacci ake yi ba. Ka san haka ne me yasa aka ce a ɗaura auren ka biya sadaki na?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba na son hayaniya please, za ki sa jini na ya hau." Baki buɗe Humaira ta ce, "A'a, ruwanka ne zai hau. Kina son a baki haƙƙinki?" Tana hararsa ta ce, "I, a bani." Juyowa ya kalle ta domin shi har ga Allah baya son haɗa jiki da ita, duk da cewa an yi musu test kafin aure lafiya take. Sai dai bai sani ba dama Humaira saboda bin mazanta tana da tsohon infection domin baya warkewa ta daɗi, har gajiya ta yi da magani. A kwance yake domin ba ƙuraje bare ƙaiƙayi, ita kuma ba ta son haihuwa. Allah ya yo ta ta tsani yara, haka kawai ba don komai ba, ita yara ne ba ta ƙauna. Ko barka ko suna ba ta zuwa, ko ta je ba za ta taɓa jaririn ba.
Jakarta ta zuge ta ɗauko condom ta miƙa masa tare da cewa, "Gashi ka sa, ni bana son haihuwa. Na tsani yara a duniya, haka nake. Ban son ɗaukan ciki, ni kuma ban son allura ko magani. Kawai ina da condom da yawa, zan na baka." Abdallah ya ce, "Amma kin raina kanki hankali, ashe kuwa za ki ƙare rayuwarki a haka a gidan nan." Miƙewa ya yi ya bar mata ɗakinta. Ya koma nasa yana murna, don dama hanya yake nema, amma kuma ya tuna haƙƙinta ne, tunda haka take so shi zai yi mata hakan. In ta ga dama kar ta haihu, ai ba ita kaɗai ya aura ba. Kukan takaici take yi, an aura mata shegen miji, ita ta saba da maza, don ma Allah ya taimake ta ba a haɗa su gida ɗaya da kishiyarta Khadija ba. Shigowa ya yi ɗakin, ya miƙa hannu tare da ɗaukan condom ɗin ya shiga toilet ya sa abinsa. Humaira sai murna take yi, bata san taimakon Abdallah ta yi ba, ba shi ba ɗaukan infection ɗinta, ita gani take ta isa kuma ta burge. Ya haura saman bed ɗin ya kashe light, tuni Humaira murna ta kama ta. Kafin ya taɓa ta, ta fara wasa da kanta, tana shafa dukiyar fulaninta da kanta. Tana wani cije lips ita kaɗai. Abdallah ya kalle ta a fili ya ce, "Ashe kin iya ma da kanki. To gara ki daina, domin Allah ya tsine wa mai biya wa kanta buƙata da kanta, haka namiji ma." Ko kula shi Humaira ba ta yi ba, abubuwanta take murzawa. Ba irin wa'azin da bai mata ba ta ƙi ji. Kawai ya ƙyale ta ya ce, "Kin rage min aiki ni kam." Amma kafin me ta faɗa jikinsa tare da rungume sa tana ta shashafa shi. Amma Abdallah kamar dutse take shafa, domin idan ba ka son mutum ko sha'awar shi ba ka yi. Haka ya daure ya nemo wa kansa ya ɗan motsa, ya ɗan kawo wuta ya daure ya ɗan murza ta sannan ya shige ta, ba laifi. Ya ɗan ji sweet amma ba wanda zai gigita shi ba. Ana yi tana ihu saboda bata taɓa jin namiji irin Abdallah ba. Duk da cewa da condom amma ji ta yi ya fi kowa, cewa take, "Ka kula kar condom ya fashe fa. Yana fashewa na ƙasar nan ba sa yin mai kyau." Sai da ya yi iya yinsa amma Humaira ba ta gamsu ba. Ta ce, "Me aka yi da maza, ai ni jaruma ce, yanzu aka fara." Abdallah bai saba ba, bai taɓa yi ba, sai dole take sa shi don ya biya mata buƙatarta, amma ta ƙi gamsuwa. Duk masifar juriyarsa sai da ya gajiya ya kwanta gefe. Humaira ta fashe da kuka, ita ta sha magunguna dole ya tashi, wallahi ya biya ta haƙƙinta ko Allah ya ƙona shi. Sai da ya huta ya sake wani gumurzun. Sai da ya gama jigata ta fi ƙarfinsa gaba ɗaya ba ta gajiya. Sai da ƙyar ya samu ta gamsu. Jikinsa ya zame ya kwanta wanwar, sai zazzaɓi ya rufe shi kamar zai mutu. Da ƙyar ya samu ya tsarkake jikinsa ya gudu bedroom ɗinsa don kar ma ta motsa mata ta dawo neman ƙari. Ai a daren Abdallah asibiti ya kwana ana ƙara masa ruwa da allurai. Dr. Hussein ya yi waya ya zo ya ɗauke shi. Humaira tana can tana baccinta hankali kwance. Dakta sai dariya yake wa Abdallah yana tsokanarsa. Kwana guda da yini a hospital sannan ya samu lafiya. Ƙarfin jikinsa ya dawo. Bai tsaya ko ina ba sai ya gudu gidansu. Part ɗinsa ya shiga, Daddy ya zuba musu gyara suna canja wa Khadija komai na part ɗin. Wanka ya yi ya shirya fes ya fito yana walwali. Ya shiga kowane part suka gaisa sannan ya wuce part ɗin maminsa. Ya daɗe ya ƙi tafiya, Mami ta ce, "Abdallah, ka tashi ka tafi gidanka mana. Ka bar ƙaramar yarinya a kwance a gida ita kaɗai, ai tsoro za ta ji, haka ango suke yi." Sai ya ce, "Mami, zan tafi ne." Wasa-wasa har aka yi azahar ya je sallah ya dawo. A nan ya ci abincin rana sannan ya yi wa Mami sallama ya shige part ɗin su Khadija. Mama ya iske a falo ita kaɗai, suka gaisa ta ce duk sun tafi school har Khadija. Daddy ya ce ta je school ɗinta yanzu za su dawo, ka ɗan jira su. Dama haka yake so kar ya tafi gidansa Humaira ta ce ya mata wani abu. Humaira kuwa tunda bata gan shi ba ko nemansa bata yi ba, harkar gabanta take yi tana chat da ƙawayenta. Masu aiki suna mata abin da take so. Mama ta kawo masa kayan ci da sha suna hira sama-sama.
Sai ga Mary ta shigo da Ihsan sai Ahmad. Abdallah suka gaisar. Abu kuwa tana ɗakin Khadija tana baccinta ita da Madam Ngozi. Khadija ce ta shigo daga ƙarshe, hijab a hannu da takalmanta tare da safa duk a hannu, ta shigo da sallama tana ƙwala Mama kira. Ƙamshin Abdallah ne ya buge ta, ta san yana nan. Nutsuwa ta yi ta ƙarasa tare da durƙusawa ta gaida shi. Ya amsa yana ƙare mata kallo, yaushe aka canja musu uniform na Musulunci, riga da wando da hijab. Ya ji daɗin hakan, ko uniform ba ta cire ba, sai hijab ta cire kawai, hannu ta wanko ta wuce dining. Ta cika tumbinta sannan ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka da brush ta shirya cikin kayan Islamiyya. Dama suna sallar azahar tun a school. Fitowa ta yi tana ƙamshi ta zauna kusa da Abdallah domin ba kowa sai shi kaɗai, Mama ta ba su waje. Khadija ta leƙa fuskarsa ta ce, "Ango, ina amarya?" Banza ya mata kawai, za ta yi magana ya miƙe ya fice abinsa. Ya shiga mota ya koma gidan Humaira. Ta ci kwalliya cikin ƙananan kaya, ta tsuke za a burge miji. Yana shiga ya ganta ta kwaɗa wa wata dattijuwa mari, wacce ke aiki ita ma a gidan. Yana zuwa shi ma ya kwashe Humaira da mari lafiyayye. Ya ce, "Mahaukaciyar ina ce ke, kamar wannan dattijuwar za ki mara, mahaifiyarki ma ta girme ta, amma kika iya marinta?" Kunci Humaira ta dafe ta ce, "Kai har ka isa ka mare ni a kan wannan ƙazamar? Wallahi sai ka san ni ka mara." Tana kuka ta ɗauki waya ta kira maminsa ta ce Abdallah ya mata dukan tsiya. Ko minti 10 ba a yi ba sai ga Mami ta zo gidan da kanta ta ci mutuncin Abdallah tare da korar dattijuwar, ta ce, "Munafukar tsohuwa. Haɗa kayanki ki tafi kwanan ƙauye, ai ba shi ya ɗauko ki ba, ni ce, to ki je na kore ki." Tsohuwar tana ba da haƙuri, Abdallah ya ba ta kuɗaɗe da yawa, ya sa direba ya maida ta gidansu. Haka zaman nasu ya kasance, babu wanda ke shiga sabgar kowa. Humaira sai in tana sha'awa za ta ba shi condom, shi ma ya daina matsa wa kansa, abin da ya ga zai iya yake mata ya yi tafiyarsa. Haka har aka maida Khadija part ɗinsa cikin family house. Mami sai aiki take sa ta iri-iri, sannan ta hana Abdallah zuwa gidan gaida kowa, wai don kar ya kula Khadija. Hankali kwance Khadija ke gyara part ɗinta, ta yi aikinta da girkinta, sannan ga ta ga 'yan uwanta. Madam Ngozi da Abu sun koma ƙauye da 19 ta arziki. Dadi ne da kansa ya taka wa Mami birki cewar matuƙar ta hana Abdallah zuwa wurin Khadija, to wallahi Khadija zai maida ta gidan da Humaira take su zauna tare. Hakan ya sa ta ƙyale Abdallah ya zo, amma aiki kullum sai Khadija ta yi musu, ƙarshe ba godiya za ta ranƙwashe ta, ko ta mammare ta ta kore ta. Duk ta hana 'yan uwan Khadija shiga part ɗin da Khadija take, ta hana Khadija zuwa part ɗin Mama, haka ta haƙura saboda kar matsala ta ɓarke. Dadi yana barin ƙasar ta hana Khadija zuwa school, gashi WAEC da NECO za su zana. Ganin haka ya sa Baba ya biya kuɗi masu yawa za a zana wa Khadija. Abdallah bai sani ba saboda ya yi tafiya zuwa Cairo ganin Mami ta takura masa. Humaira tana zaune ƙawarta ta zo suna hira ta ce, "Ke banza ce, me yasa kika yarda aka raba muku gida da yarinyar nan? Ai ki bari a kawo ta ku yi kishi ki hura mata wuta, da kanta za ta ce a sake ta, ai haka ake yi, amma kina nan me kika san suna yi da mijinki? Gara komai a yi a idonki kar a cuce ki, sannan da wuri zai sake ta idan kika haɗa mata wani tuggun." Humaira ta ce, "Kuma fa haka ne Zuli, bari na kira uwarsa ki gani. Kin san fa Abdallah mugun ɗan rainin hankali ne, wallahi wahala yake. Aljana ce ta aure shi. Ba shi da lafiya saboda sam mata ba su dame shi ba. Ko tsirara za ki, ni wallahi ban ga wani amfanin aure ba, gara ina waje in ci karena ba babbaka. Kawai don kuɗinsa da kyansa nake zaune da shi, ko banza duniya ta san na auri miji haɗaɗɗen mai kuɗi." Zuli ta ce, "Ai ba ki cika ba sai kin kori kishiyarki, ke kaɗai kike shanawa babu wata." Nan take ta ce, "Wannan mamin tasa algungumar mata ce, bari dai na kira ta." Suka kwashe da dariya. Humaira ta kira, bugu ɗaya Mami ta ɗauka, jiki na rawa ta ce, "Humaira, ya aka yi?"
Da fatan ba matsala ba ce. Humaira ta ja tsaki tana yatsuna ta ce, Mami, abin da nake so a dawo da wannan yarinyar gidana. Mu zauna tare, so nake na kore ta da wuri ya sake ta. Amma tana nesa ai za a sha wahala wurin korarta. Nan Humaira ta shirya wa Mami dabarunta. Mami ta ce, ni ma sai da na yi tunanin haka. Kin ga kuma haka ne, shegiya tubabbun banza. A satin nan za a dawo da shegiya, ki ci ubanta da aiki da sauransu. Ko rashin kunya ta miki ki mata shegen duka. Abdallah jibi zai dawo, kafin ya dawo an dawo da ita don uwarta, cewar Humaira. Washe gari fat ɗin Khadija daban a gidan Abdallah dama. Rana tsaka Mami ta sa Khadija ta haɗa kayanta komai, ita dai Mama nasiha ta mata. Dadi ma sai labari ya ji wurin Baba. Ya yi dariya ya ce, Alhamdulillah, dama abin da nake so kenan. Yanzu Abdallah zai samu kwanciyar hankali. Ita kuma Humaira sharrinsu kansu zai koma. A waya Dadi ya yi wa Khadija nasiha, Mama da Baba ma haka. Khadija tana kuka aka maida ta gidan Humaira. Tunda ta ga gidan da fat ɗinta ta daina kuka. Saboda gida ne na masifa gurin kyau da tsaruwa. Ta ce, Ah alhamdulillah wo. Ta ce, Ah alhamdulillah yanzu na ga wurin zama. Humaira kishiya ce ba uwar miji ba. Ubanka zan ci a gidan nan. Ranar Khadija fat ɗinta sai da ta sake gyara shi. Yana ƙyalli da sheƙi lungu da saƙo, ko'ina ƙamshinsa daban ne. Ranar kuma da dare Abdallah ya dawo saboda Dadi ya sanar masa komai. Fat ɗinsa ya wuce, 'yan aiki ya iske a ciki. Humaira ta sa su gyara masa. Aiko ya kore su ya ce kar su ƙara zuwa fat ɗinsa. Humaira jin ya dawo ta sha wanka. Da kwaɗayinta ta shigo, ba sannu da zuwa ba komai ta fara complain. Yanzu za ka dawo ban isa ka faɗa min ba? Ai jiya ka ce ba yau ba. Dan ni ka tsane ni. Tsaki ya ja kawai ya shige toilet ya bar ta a nan tana mita. Yana fitowa ya ga ta yi shirin bacci. Ya ce, Hajiya, yau ba kwananki ba ne. Miƙewa ta yi da masifa. Ni yaushe ka biya min buƙatata da za ka ce kwanana ya ƙare? Kwana nawa na baki kin ci ya kai one month. Ban taɓa ba wa Khadija kwananta ba. Ko ita ba mace ba ce? Au to ni na ce kar ka je wajen nata? Ta ja tsaki tare da jefar da robar ruwan da ke hannunta ta yi waje. Fuuu. Saƙe-saƙe take yanda za ta ci uban Khadija. To masu sauraro, ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Sai ku har kullum a koda yaushe Fatima 'yar gata yake muku fatan alkhairi.